Jama'a, salamu alaikum, sunan Abdulaziz Adili Turoga. Takaitun labaran Afirka, za mu fara da Bahar Rum, inda shugaban wata ƙungiyar ceto ta ƙasar Jamus mai suna Sea Watch 3 tare da 'yanci rani su 263, waɗanda mafi yawansu 'yan Afirka ne, suka ce suna neman tashar jiragen ruwa cikin gaugawa don su yada zango. Bari mu liƙa Sudan, inda shugabar hukumar ba da tallafi ta raya ƙasashen duniya Samantha Power ta yaba da sauyin al'amura a ƙasar Sudan a ranar Lahadi yayin wata ziyara da ta kai a birnin Khartoum. Sai Burkina Faso kuma, inda kamfanin labarai na Associated Press ya bar rahoton cewa adadin yaran da ƙungiyoyin 'yanta da zaune tsaye masu makamai ke ɗauka aiki a ƙasar Burkina Faso ya ninka aƙalla sau biyar a cikin shekarar ta 2021. Da ƙarshe kuma sai Libya, inda gwamnati ta yi kira ga 'yan Libya da su yi allurar rigakafin cutar COVID-19 bayan da ta samu allurai miliyan 2 na nau'in allurar Sinopharm na ƙasar Sin.
اليوم تصل أكبر كمية وهي 2 مليون